Kafin mu fara, sai mu yi murna da kuma taimakawa babban limami na wannan masallaci da samun farfesa da yi a University na Kaduna. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya amfanar da shi wannan ilimi mai albarka. Wannan babban matsayi ne. Na biyu kuma, wato mu al'umma ce in an duba a duniya gaba ɗaya, arewacin Najeriya mun fi raunin basira a cikin talikan duniya. In ba haka ba, ya za a yi ku yi mulki shekaru da shekaru, amma 'ya'yanku na yawo suna bara? In ba haka ba, ya za a yi an ce matan da ke mutuwa wurin haihuwa mafi yawansu arewacin Najeriya ne? A cikin shekara wajen rabin miliyan mata ke mutuwa wurin haihuwa. Ba mu da asibiti, in akwai ba kayan aiki, in akwai ba ƙwararrun likitoci. Arzikin ƙasa, Allah ya ba mu ƙasa mai girma, mai faɗi, mai albarka, amma mun fi kowa talauci. Komai ka taba sai ka same mu baya. Wannan ya nuna akwai raunin basira. Ba imani nake magana ba, raunin basira da san ya dace. Sai mu zo mu yi ta musu, mu ta rikici akan abin da kamar yadda ake faɗa bai taka kara ya karya ba. Mu ta rikici, mu ta rigima, mu ta cece kuce akan abu wanda bai kai kama ba. Shi yasa muke gani ya kamata mu yi ma juna nasiha, mu san cewa fa muna da shugabanni, kuma muna da attajirai, kuma muna da malamai. In a cikin halin nan da muke ciki a yanzu ya zama wulaƙanta shugabanninmu za mu yi, to in ka gama zagin su kuma ka zama maraye, kai kanka ka caka wa kanka wuƙa. In masu arzikinmu ma ba mu taimaka musu suka aikin alheri ba, ka caka wa kanka wuƙa. In malaman mu kuka zazzage su, ka aibanta su, kun cuci kanku, domin masu hankali a cikin ku kun aibanta su, to me ya rage al'umma? Ba abin da ya rage, sai dai kawai a yi yanda ake so da ita. Yana da sauƙi shugaba ko attajiri ko malami, yana da sauƙi ka jefa shubuha game da shi, yana da sauƙi. Amma hanyar samun shugabanci, duk wanda ya zama shugaba a cikinku, ku tambaye shi hanyar da ya samu har ya zama shugaba. Duk wanda ya zama attajiri mai arziki, ku tambaye shi yanda ya zama attajirin nan. Haka malami wanda aka ba shi shaida aka ce gashi nan ga ijaza, malami ne, ku tambaye shi hanyar da ya bi ya zama wannan malami. Amma kai haka kawai, domin dai rashin basira, kuma zagi, kowa ya iya zagi, kowa ya iya zagi. Zagi ba san koya ba, amma ilimi fa, business ka zama tajiri fa, mulki fa. To shi za mu bari sufaha rawafida Ruwaibida min al-ulama min nas su zama sun karkatar da al'umma daga abin da yake shafin damu. Yanzu dai wannan al'umma an nufe ta da sharri tun daga waje, kuma duka abin da aka nufe mu da shi shine wannan shari'ar musuluncin nan da muke karatu a yanzu ɗin nan, ana so a soke ta, a barta. Saboda haka za a ɓillo da uzuri da yawa wanda zai kawo su shigo ƙasar nan su karkatar da mu daga shari'a musulunci kuma su haɗa mu faɗa.